Za mu soma daga fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban kasan, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, ya gana da prefen gundumar Bilma, Kwamandan Ahmadu Torda, da wasu mukarrabansa, wato su huɗu. Dukkansu dai, idan jama'a ba su manta ba, wasu 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da su ranar 21 ga watan Yuni na shekara ta 2024. Sun yi awon gaba da su ne bayan sun kwashe dogon lokaci suna fada, suna gwabzawa tsakanin su, kafin daga bisani Allah ya ba 'yan bindigar rinjaye su yi awon gaba da su. Shi dai prefen na gundumar Bilma an yi awon gaba da su ne kusan Dirku bayan sun fito daga wani balaguran aiki da shi da mukaraban nashi. To kafin prefen na gundumar Bilma da mukaraban nashi su isa a fada shugaban kasa, sai da suka kasance a fadan ministan da ke kula da harkokin cikin gida, General de Division Mohamed Tumba, inda ya karɓe su. Aka shirya wani babban biki da ya hada magabata farar hula da kuma sojoji domin karrama su, ko in ce miƙa musu lambobin yabo. Gwamnatin ta yi hakan ne domin nuna musu ɗiyauci da mutunci, ganin irin yadda suka sadaukar da kai, suka sadaukar da rayuwarsu domin ceton ƙasar nan daga hannun miyagun mutane. Ba shakka bikin ya yi armashi ƙwarai da gaske, kuma shi kanshi ministan ya yi hakan ne domin da sunan shugaban ƙasa karrama ma waɗannan bayan Allah 'yan Nijar da suka sadaukar da kansu dangance da fafutukar da ake yi dare da rana game da wato 'yan bindiga, ko in ce 'yan ta'adda. Gwamnatin ƙasar Nijar ta ce ta gano wasu tano 400 na gubar ƙarfen uranium da kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya ɓoye wajen Madawaila cikin gunduma Arlit. Ministan da ke kula da harkokin shari'a ne da kare hakkin ɗan adam, Aliyu Dauda, ya tabbatar da haka ranar yau ɗin nan yayin wani taron manema labarai da ya kira ofishinsa. Bankaɗo wannan labarin da gwamnatin ta Nijar ta yi dai ya biyo bayan wata sabuwar takaddama da ta kunno kai, inda ƙasar ta Faransa take ikirarin cewa wai ƙasar Nijar ba ta da izinin sai da ƙarfen uranium ɗin da ke jibge a yanzu haka. Ga ƙarin bayanin da Minista Aliyu Dauda ya yi wa manema labarai game da wannan tanunuwa na gubar ƙarfen na uranium.
Mun samu mun ga wata maɓoya ko ma'adana da Orano ta yi a wajen Madawaila, inda mun ka iske tano kusan 400 masu guba, guba ta uranium, wanda daga metar 10 in mutum na kusansu suna iya su yi mai illa ga lafiyar shi. Wannan alloba da aka gani tana nuna cewa duk lokacin da Orano tana aiki tana haƙo wannan uranium ɗin, ma'aikatanmu ko 'yan Nijar ba su da incin su huce inda sun ka tsaida su. Sinon bayan tahiyar su ne muka ga wannan tanunuwa. An sa bincike mai zurfi ta aita neman su a gani abin da za a gani. Sun iya su je su kai ƙaranmu gaban kotu, kototi na ƙarshe na duniya, tunda su suke da hannu da suni, suke su suka ɗaka, ɗoka ɗaka, ake ɗaka. Don nuka musu tunda sun yi haka na yanzu su sa ƙara ga abin da muka gani. Tano 400 wanda guda daga metar 10 in kana kusan shi yana iya illata maka jikin lahiya. Tano duk guda. Gari guda ma tano nan guda shi na iya halaka shi. Mun iske tano kusan 400. Ba wanda ada labarin an aje su. Kuma su ma da kansu don saboda sun sheƙa cikin takare ne, abba su ɗauki wani mataki da za su ƙara ɓoye su ba. Tunda kin yin tano ha ƙasa ma ta horcin su. Sun iya su kai ƙaranmu, sun iya su ce muna mu bar hidda uranium mu. An yi kotu ta ba mu shari'a, mun yi shari'a da su, an umurce su wannan jibijin uranium da suka aje, wanda yana nan yana aibanta ƙasanmu da mutane da dabbobi da duk abin da kun ka sani na ƙasanmu. An ba su umurnin su yi tiretan wannan abu, har yanzu sun kiya. Amma suna iya su kai ƙaranmu. To yanzu kuma ga wani abu da mun gani, wata illa da suka aje, muka ce tunda sun saba da kawai ƙara ana ba su gaskiya, su kai ƙara kuma yanzu. Me mu za mu kai su ƙara in Allah yarda. Kuma mun yi imani da Allah, haƙanmu za ta cimma ruwa bisa kai da abubuwan da suka yi. Ga abin da za mu faɗa muku. Wannan abu ne wanda ɗan Nijar duk ba su sani ba. Mun ƙyale 'yan Nijar su yi magana bisa kai da zancen da suka yi na sai da uranium. Ko ya ji mai martaba shugaban ƙasarmu abin da ya ce, uranium namu na. Za mu haƙo shi kuma za mu saida mu wanda muka so daidai ƙa'idodin da kasuwa ta duniya ta tsayar.